Ardu haka ardu samai wal ardi uiddat lil muttaqin. Za a ba kamar miji 70,000, matan da za a ɗan baka tunda baka da aiki da yawa ba su wuce 700,000 ba. Ba za a baka mata da yawa ba, yan kaɗan ne, ba irin na first class ba ne. Da ya gama sai ya kai shi illina, wa ma adrika ma illiyu, sai ya kai shi first class, ya shigar da shi aljanna inda ya fi na isassun mutane. Ya dudduba ya gani, ya ce to can da nake hanguwa fa ɗilɗil kamar nan kana ƙasa ka hango tauraro. Sai ya ce tilka jannatu Muhammadu Rasulullah, wannan aljannan annabi Muhammadu. Kamar ɗan tauraro haka yana cikin aljanna, amma kamar ɗan tauraro haka yake hango hasken, tana da nisa ƙwarai. Ya yi godiya, ya yi godiya ga Allah. Sai ya ce mishi to yanzu sai ka kintsa mu koma. Ya ce in je ina? Ai ba inda zan. Ya ce a mun yi da kai ɗanɗana ma mutuwa. Eh, mun yi da kai a kaza. Ce ƙwarai kuwa. To ai mun yi da kai dama in kawo ka ne in koma da kai. Ce a a Azra'il, cewa ne ka kawo ni in gani, ai ban ce ka kawo ni mu koma ba. La zihaban wa iyaban, lakin zihaban faqat, kawo ni kawai ne. Saboda ka wannan mutum sai wani mala'ika ya zo ya tada dan adam da mala'ika suna jaya, me faru? Ce ai kaji kaji. Sai ya ce kai me yasa ba za ka koma ba? Ya ce abin da yasa an ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai sai ya mutu. Tambaye shi bai kashe ni ba? Ya ce yana kashe ka. Ya ce to kuma an ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Dalilin ma kisa kenan ko? Ba ɗaya daga cikin wanda zai je duniya ko wanda zai shiga jahannama ya zauna ko wanda zai wuce sai ya wuce ta kan jahannama. Ban je mun wuce ba, duk wutacen nan gaba ɗayan su wanne ne baka nuna mun ba? Yace duk na nuna maka. To na wuce ta kansu. Yace to kuma mun shigo nan ko muna ina ne nan? Aljanna ne. To ai ni na ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma hum minha bimukrajin, duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba, ni ne zaka fitar da ni? Sai mala'ika ya ce to Ubangiji ya ce a gaishe ka bi iznihi da kal hazal Abdul jannata wa bi iznihi la yakhruj. Da izinin sa wannan ba ya shigo aljanna ko ba zai fita ba. Saboda haka Idris yana na hayya a aljanna, yana na aljanna. Ɗaya daga cikin mata ma Asiya, an ce ita ma tana na aljanna, tana ci tana sha da jikinta. Sauran mutanen kirki kuma rawukansu yana nan a baroron, a makoko ko baroro ko wuya ko matattaran abincin tsuntsun aljanna, duk da yadda kuke iya gaya masa. Rawukan yana ciki suna ci suna sha aljanna har alkiyama ta tashi, har ran ya dawo ya sadu da jiki. Ran mutanen banza kuma yana can ƙasan ƙasa ta bakwai, yana sijjin. Allah ya kiyaye. So da haka yan uwa, wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku sai ya tasgar da ya shiga ya wuce ta jahannama. Kana ala rabbika hatman, wannan wajibi ne tabbatacce ne ga Ubangijinka maqdiyan, abu hukunta ba zai bar wannan hukuncin ba. Summa nanjil ladzina taqaw, sannan mu tseratar da wanda suke kiyaye kansu ka barin hada bautan Allah da wani. Wanda duk ya ji tsoron Allah, taqwa shine asalin abin da ake so dan adam ya sadar. Taqwa shine imtisalul awamir wa ijtinabin nawahi. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yi, ka yi ƙoƙarin gabatarwa. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka bari, ka bari. Kuma akwai abin da naka ne kana jin daɗin shi, son aljanna sai ya sa ka ɗauka ka ba wani. Akwai abin da naka ne kana alfahari da shi, yardan Allah sai ya sa ka bar shi. Akwai damar da za ka samu, ga dama ka samu na ka saba wa Allah, amma saboda takawa sai ka bar saba. Muttaqun kenan. Muttaqun yana cikin takawa, damar saba wa Allah ga ta gaban ka, ka ki saba wa Allah dan tsoronsa. Yana cikin takawa kana jin daɗin abinci ko kana jin daɗin riga ko kana jin daɗin kuɗinka masu kyau, ka ɗauka ka ba wani. Kana so ka ɗauka ka ba wani, ka bayar da abu kana so, yana cikin takawa. To waɗannan allazina taqaw, Allah zai suka ji tsoro, Za Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarar da su gabarin dukkan damuwa. Wa nazaru zalimina, za mu bar azzalimai wanda suka sa shirka cikin rayuwarsu da kafirci, fiya jisiya, suna durƙushe a cikin wutar jahannama. Ma'ana duk mutanen da ba su kiyaye saƙon Allah ba, ko mutumin da ya kasa kiyaye bakinsa a wannan watan, ko mutumin da ya kasa girmama wanda Allah ya girmama, ko mutumin da ya kasa tsallake saɓon Allah a lokacin da yake da daman ya saba Allah, ya kasa, ya tafi lahira da tarin zunubai, babu istighfari mai yawa, babu salati mai yawa, babu la ilaha illallah, ya tafi da tarin zunubai, za a bar shi fiya jisiya, ya durƙusa akan gwiwarsa a wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Yan uwa musulmi, wallahi mu yi ƙoƙari mu je lahira da istighfari mai yawa. Kar ka yarda, kar ka bari ka kuskure ka saukar wa lahira baka da istighfari mai yawa. Wallahi ahir, idan ka sauka lahira baka da istighfari mai yawa, wallahi za ka yi nadama. Amma in ka je lahira kana da istighfari mai yawa, ka shiga kabari kana da salatin Annabi Muhammad, salati mai yawa, ka shiga kabari kana da la ilaha illallah mai yawa, a kai kam za ka zauna saliman galiman, za ka shiga ciki nuna jillazinar taƙau kenan, za ka shiga cikin nuna jillazinar taƙau. Amma wallahi in ka tafi lahira babu istighfari mai yawa, ka je lahira babu salati mai yawa, Allah ya kiyaye, wallahi za ka haɗu da nadama, za ka so ka dawo duniya a lokacin da ba a dawowa, ba a dawowa. Tun kafin ka nemi dawowa, to lallai ka tanaji waɗannan abubuwa. Mai tafsiri na gaya mana, Imam Suyuti na cewa wallahi in dai mutumin da ya je lahira ba istighfari da yawa, ba salati, ba la ilaha illallah, ba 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 ba, zai shiga aljanna, to raƙumi zai wuce ta kafan allura. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ai ko kiyashi ba zai wuce ta kafan allura ba, ballantana kaza, ballantana akuya, balle rago, ballantana saniya, balle rago. Misali ne ake yi da abin da ba ma zai yiwu ba. So da haka don Allah ‘yan uwa, mu tanaji istighfari mai yawa, mu tanaji salati mai yawa, kuma wallahi mu riƙe bakinmu musamman a wannan wata mai albarka. Domin azumi ba wai kawai ka bar ci ka bar sha ba ne, a'a, dole ne ka kiyaye dukkan muharramat, ka riƙe bakinka gabanin giba, annamimanci, maganganun da ba daidai ba. Shi sa duk mai hankali in azumi ya zo ya lizumci karatun Alkur'ani, ya lizumci zuwa gurin wa'azuzzuka, ya kauce wa gurin majalisar hira. Gurin da kake hira kafin azumi ka ƙaurace mishi, ka kiyaye shi. In ma babu gurin da ake karatu ka rasa, je ka masallaci ka zauna, an yi sallah ka jira liman ya dawo ya same ka a gurin. In lokacin itikafi yayi ka wuce masallaci ka itikafi, amma kar ka yarda kana azumi baka riƙe bakinka ba. Za ka ji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce rubba sa'imin laysa lahu illa ju'a wal adasha. Da yawa mai azumi bai da komai sai yunwa, sai kishin ruwan banza. So da haka Allah ya kiyaye mu da a bar mu jisiyan a durƙushe. Idza tutla alaihim ayatuna, su waɗannan da za a bar su a durƙushe in ana karanta musu ayoyin muwalihatin a bayyane, qala allazina kafaru, kafirai zaka ji suna cewa lil ladzina amanu, ga wanda suka yi imani, ayyul fariqaini, wanne ne cikin yankin jama'u guda biyu, ayyul fariqaini khairun maqaman, wanda suka fi kyakkyawan gurin zama, manzilan wa maskanan bil fatai man qama wa dhamma wa hasana nadiya, suka fi gurin taruwan jama'a, gurin hira, nadiyan falyada unadiya sanada uzabbaniya, wato yafi tarin jama'a a gurin hira, nadiyan kenan. Bi ma'ana nadiyan wa mujtama'ul qawmi yahaddisuna fi ya inuna na wanda suke taimako wa kam da yawa alakana qablahum min qaryatin min qarnin to.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا ولمن كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Naka bayi ko? Ba sa yi ashe gaba ɗaya. Kamar injin ya mutu ne ko?
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa kam halakana qablahum min qarnin, da yawa mun halakar da al'umomi karni bayan karni. Ma'anan karni shine daga shekara 100 zuwa 100 karni ɗaya kenan. Daga shekara 100 zuwa 100 karni ɗaya kenan. Kaga yanzu muna karni wajen 700 a 1700, wato wajen karni 1400 da wani abu muke. Ma'ana duk shekara 100 karni ne, duk shekara 100 karni ne. Idan aka yi shekara 100 to wani karni ya wuce, waɗansu shi shigo. In ka tsaya ka lura da jama'an karnin za ga suna da bambanci da karnin baya. Jama'an da suka wuce baya in shekara 100 ya ciga za ga akwai bambanci tsakanin waɗancan da suka wuce da tsakanin waɗannan da suka zo. Kowane ƙarni yana zuwa bayan shekara 100. To shine Allah ya ce da yawa mun halakar da al'umomi qurun hum ahsanu asasan. Wallahi al'umomin da suka wuce baya, Allah ya ce hum, waɗannan mutanen da suka wuce ahsanu asasan sun fi ku tarkace. Izan dukiya ne, mutanen da suka wuce baya wallahi sun fi mu dukiya, sun fi na yanzu dukiya. Ko su ɗan wane ne gwate, su wane ne, in ma ɗan dai ruɗe ne ko ɗan ma wane ne, al'ummar da suka wuce baya sun nunnunka irinsu dukiya. Dukiyar ta fi ƙarfi. In mutum ya zo ya kawo maka kunkurin zinare kawai guda ɗaya, zinare kawai, wanda yanzu zinaren ba shi ne da shi ne fa kuɗin da ake kashewa, amma yanzu ya zama shi dukiya ne, da shi ne ma ake auna dukiyoyin duniya. Da zinare ake aune dolar Amerika, fan, yan da sauran dukkan dukiyoyi na duniya. Banda fulus ɗinka ma ba a maganar shi, asalin dukiyoyin masu tsada da zinare ake auna tsadansu. To da za ka tadda mutum abin da yake da shi tarin zinaren ne. Tarin mene? Tarin zinaren shi ne dukiyan da mutum ya mallaka da, ba wannan tarkacen dala mai ba. A dubi ka gane mutanen da sun fi ƙarfinmu a kuɗi. Dubi Khadijatul Kubra bintu Khuwailid, babbar mace, matar Muhammadu Rasulullahi, da ta yi mafarki, malamin da zai fasara mata mafarkin cewa yi ta kawo dinare 1000. Kawo dinare 1000 in fassara miki wannan mafarkin. Kawo zinare 1000, kaman misali a ce ba ni triliyon 1000, miliyan so miliyan ko? A bil menene ma? Triliyon dai ɗaya, triliyon, biliyan so biliyan ɗaya, triliyon ɗaya. To kaman triliyon ɗaya, triliyon ɗaya so 1000. Wallahi kawo in fassara akan fassara mafarki ba, akan fassarar mafarki ta kwanta ne sai ta mafarki. Allah ya kara mata yadda, Allah ya kara mata kusanci. Wannan mata ta ji daɗi. Wannan matar ta wuce kowace mace, ba mace ba ma, ta wuce kowane namiji. Duk halitta ta ƙetare su a yadda ta yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallama hidima da yarda da Annabi Muhammadu. Ita mafarki ta yi, ta yi mafarki ne cewa wata yana saukowa daga sama yana danne ta, sai wata ya sauko daga sama sai ya danne ta, sai ta yi zufa, ta yi zufa, ta yi zufa, sannan ya ɗaga ta. Wannan mafarkin ne za a fasara, amma kawo zinare 1000, zinare sosai zaɓaɓɓen irin na manyan mutane, kawo guda 1000 dubu. Amma nan take ta cewa bawanta mai sara, je ka ka duba zinare na daidai guri kaza wanda ya fi kowanne ke ɗauko ka kawo mashi. Aka ɗauko aka zube wa malam. Malam ya hau tudunsu ya sha kwana sosai. Kaga malam ya ji sadaka ai sai karatu ko sai kisoshi. So da haka nan take malam ya ce to ki je duk mutanen da suke neman ki, lokacin Abuja na neman ta, Asi dan Wa'ila na neman ta, Abu Butari na neman ta, Zam'atu na neman ta, waye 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 suna neman ta. Yace duk masu neman ki gaba ɗaya ki je ki aje su gefe, wanda zai aure ki bai zo ba tukuna, zai zo wajen ki amma bai riga ya zo ba, shine annabin karken zamani Muhammadu dan Abdullahi. Wannan fasarar mafarkin ai ko nawa aka biya bai tsada ba, bai tsada ba. Amma duk da haka ai bata san me za a fasara mata ba. Amma da aka ce ta kawo jan zinare 1000 bata ji ɗar ba, ta je ta ɗauko kuɗin ta kawo.
Ta ce iye eh. Ta ce to wannan ai bayan ma an biya ka ran da mafarkin ya tabbata daga gashi a gabana zan maka wata kyautar. Eh, zan biyo ka da wata kyautar daban, kuma wallahi sai da ta bi shi da kyautar. So da haka eh kaman saitin shi ya tashi ne abu.
A ya tada ƙaramin jiya.
So da haka yan uwa musulmi mu gane da cewa dukiyar mutanen da ya fi namu, lafiyar mutanen da ta fi tamu, imanin mutanen da ya fi namu, ayyukan mutanen da suka wuce ya fi namu. Annabinmu Muhammadu ya ce inna kairal qarni allazi ana fihim summa allazina yalunhum summa allazina yalunhum. Mutanen da suka fi kirki wanda yanzu nake tare da su, babu wanda ya isa ya kai kirkin sabon annabi Muhammad, ba wanda zai kai matsayinsu. In ka jinjina imanin sayyidina Abubakar, ka ɗauki imanin mutanen duniya gaba ɗaya, imanin sayyidina Abubakar ya fi ƙarfin na duk duniya gaba ɗaya, ya fi ƙarfin duk duniya gaba ɗaya. Imanin ya wuce. To in ka wuce Abubakar ɗin da ya wuce, wanda suka biyo baya shekara 100 bai kai ba, shekara 100 bai kai ba, shekara wannan duk wanda suka wuce, to kuma wanda za su biyo imaninsu ba zai kai na waɗancan ba. Allah ya kiyaye. Da yawan malamai suna ganin cewa in aka yi mulki shugaba ya zo aka yi wayo wayo wayo, to wai wanda zai zo ba ya fi shi tsaya. Na kun yi shiru ne, wato kila a samu wanda ya fi Muhammadu Rasulullah. Allah kar kai mana haka. Allah mun tuba, Allah mun tuba. In Allah da ba za a samu wannan lokacin da ya fi wannan wahala ba. Eh, ba za a samu ba. Allah ka kawo mana sauƙi, mun tuba. Amma idan muna son mu gyara, ai yana da sauƙi, yana da sauƙi. Wallahi idan muna son mu gyara za mu iya gyara. In muna son mu fita daga wannan tashin hankalin za mu iya fita. Menene zai sa mu fita? Mu bar saɓawa Allah, mu bar saɓawa Allah. Saɓan Allah shi ke kawo gurɓacewan al'amura. An mai da zina ba komai ba. Abin ma da yanzu ake kallo a kawo da kai luwaɗa, ‘yan luwaɗa sun taru yanzu ma an sa musu hannu a ɗansu ƙasashe suna da ‘yanci. Duk da shi kashi bature duk lalacewar shi sun fara ce a kama karkashe 'yan luwaɗa, an ba haka ba duniya ba za ta zauna lafiya ba. Namiji ya nemi namiji. Yanzu a nan Najeriya an san waɗanda suke yi. Yanzu a nan Najeriya za ka tadda saurayi ya fita da daddare, da karuwa ke zama a gefen hanya a ɗauke ta a je a ta je ta kwanan gida. Yanzu samari ke kwanan gida wajen 'yan luwaɗa. Gaya min yadda ƙasan za ta zauna lafiya. Wala wannan masibobin, ko ka zo da shugaba nagartacce, munanan ayyukan mu sai sun hana shi sukuni. Akwai nagarta a wajen mutane da yawa, amma wallahi munanan zunubanmu ba za su bar mu mu aikata abin da yake da alkhairi ba. Zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyaziqahum ba'da ma kasabu la'allahum yarji'un. Saboda haka zunubanmu yayi yawa, luwaɗa yayi yawa. Wani ma za ga malami ne yayi ta wa'azi ya gama komai, sai ya gama wa'azin sai ka same shi a gidan mata. In ka zo gani malai aka haka, ya ce ya haka aka, ina ruwanka? Kai dai ka ji abin da na gaya maka mana, ina ruwanka da aiki na? Kar ka lura da zaƙin bakin mai wa'azi, a'a, lura da me ya gaya maka na kirki kawai kai aiki da shi. Ba ruwanka, ka je kai aiki. Shi in ya je bai aiki mai, ina ruwanka da fitillan da ta haska ma ɗaki kai bacci, ita ta ƙona kanta, ba ita ta jiyo ba. Fitilla ta ƙona kanta, amma kai ta haska maka ɗaki, ba sai duk ka share ɗakin kai kwanciyanka ba. So da haka wallahi ƴan uwa musulmi, dole ne in muna son abubuwa su kyautatu mana a daidai yanzu da aka samu canje-canje a ƙasan, to lalle mu ma mu cancanza daga saƙo zuwa ayyuka na ƙwarai, daga aiki na ƙwarai zuwa na ƙwaran ƙwarai. Duk abubuwan da za mu yi mu gyara, a kiyaye duk waɗannan munanan ayyuka, a kiyaye cin amana, a kiyaye hasada, a kiyaye zaluntar mutane babu gaira babu dalili. Waɗannan abubuwan dole sai mun kiyaye su, sannan za mu samu numfasawa. Wallahi mu bi addu'a da abubuwan da aka zaɓa mana, ya yi mana daidai, bai yi mana daidai ba, mu bar wa Allah. Kuma ne tawakkala lalla ko hazu. Kar kai kokwanton wanda ya zalunce ka cewa Allah zai ƙyale shi.
Duk wanda ya zalunce ka koda da gwargwadon dattin da ke cikin farci, wala Allah zai saka maka a kowane irin marhala. So da ka wajibi ɗan uwa mu kiyaye ƙwarai don mu kama hanya ta ƙwarai mu samu tsira, mu bar hanyoyin da za su zama wanda suke kai mu zuwa ga halaka. Allah ya kiyaye. Wai za ta tula alaihim ayatuna bayyinati shi ne. Wa kam da yawa ahlakana, mun halakar, min qarnin qurun, karni bayan karni, karni bayan karni, mun halakar da su. Mun halakar da karni da yawa. Hum ahsanu asasan, sun fi na yanzu tarin dukiya, wa mata'an, da amfani, wari'iya, da abin da za a gani ido ya kyau, abin da zai ɗauki ido. In yanzu kana kallon wata mota ne mai tsada, ko wanda ba ta harbuwa da harsashi, ko wanda in ka ganta kamar ta yi magana don kyau, ila ta kai miliyan 200, ila ta kai miliyan 300 mota wadda za a hau, ko ila za a ga takalmi ne, ila takalmin miliyan 1, miliyan 2, ko abin da ya wuce haka, tarkace ne iri iri na wannan. Wallahi wanda suka wuce ba sun fi su kyau. Raƙumi, lafiyayyen raƙumin da mai dukiya zai hau ya toro ko a kansa ya tafiya, ya fi motar miliyan 300 yanzu kyau. Ya wuce. Masu tarin dukiya sun wuce. Don kilan an ambaci ƙaruna ne ko ka ganewa, ko wanda suka fi ƙaruna. Shi dai nashi ta bayyana ne saboda ya yi rigima da wani babban annabin Allah. Amma akwai wanda suka fi shi dukiya, amma nashi dukiyan ta zo ne haɗe da rigima da annabin Allah, Annabi Musa. Shi yasa nashi aka tallata ta. So da haka yan uwa, mutanen da suka wuce sun fi mu kyan abin gani. Ulman kana fi dalalati, ga ya musu ya Rasulullah, wanda ya zama cikin bata, falyamdid lahu rahmani madda. Falyamdid ma'ana alkhabrin ya muddu lahu rahmani madda fi dunya. Ubangiji falyamdid lahu rahmani, Allah ya masa jinkiri, ya yi masa madadi a cikin na rayuwa, ya miƙa rayuwarsa madda miƙawa, a ce an ba shi dogon rayuwa, a ta yi zara au mayu a duna, ya yi rayuwa mai yawa, a ce an ba shi rayuwa mai yawa, an ba shi lafiya, an ba shi dukiya, baya ciwo, baya baƙin ciki, ya daɗe a duniya. Idan ya mutu ya je ya da azaba, za ka ji man kana fi dalalati a ta yi zara au mayu adduna. Idan ya ga abin da aka yi masa alƙawari, in mal azaba, ya je ya ga azaba, da tsawon ran da ya yi, da tarin dukiyar da ya samu, da zaman lafiyar da ya babu ciwo, idan aka ce zo ka shiga azaba, in aka tsoma shi a azaba aka fito da shi, ka tambaye shi zaman lafiyar da daɗewar da ya yi, wallahi ya manta, ya manta. Kal qatl wal asri wa imma sa'ata, ko kuma alƙiyama mishmalatin ala jahannam fa yadkhula, ko kuma kila ya ga abin da aka alƙawarta masa, ga yaƙi, ga takwabi, za a yi yaƙi a kashe shi, ko kuma abin da aka alƙawarta masa, alƙiyama ta tashi, ga wutar jahannama, zai shiga cikinta. Ba sa ya alamuna, daga sannu za su san man huwa sharru makanan, wane ne fi sharrun gurin zama, wa abu junda, wane ne fi raunin runduna. Don suna nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai mu ne zaka bi ko wannan rarrauna, wai manzon Allah ne rarrauna, wai bai da tarin dukiya, bai da tarin jama'a, bai da tarin rundunar sojoji, sau da haka yana da rauni. To yanzu mai tarin dukiya, mai ƙarfin dukiya, mai ƙarfin rundunar, mai ƙarfin mazajen yaƙin, yanzu ya je ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ina ƙarfin, ina rundunar, ina dukiyar, ina mataimaka rundunar shaidanu da ƙarfin da suke taimaka masa? Wa yaziduhum allazina hatadaw, Allah yana ƙara ma wanda suka shirya, ƙara musu hudan shirya. Allah ka ƙara mana imani akan wanda ka ba mu. Ma yurdi ilayhim wa yarju bi khilafi al-a'mal al-kufar, sabanin ayyukan kafirai. Allah ya kiyaye mu. Na wai
والباقيات الصالحات.
afa araita allazina kafaru, ko za ka ba da labarin kafirai, Allazi kafara bi ayatina, wanda suka kafirce mu ayoyinmu da sako. Wa qala la utiyanna malan, ya ce an ba ni dukiya wa waladan da yaya. Wani mutum ne ana ce mar Khabbabu bin Arti, Khabbabu dan Arti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce za a tada alkiyama. Yace ba komai, in an tada alkiyama za a zo mun da ƴaƴana da dukiyana. Idan aka taro mun ƴaƴana, aka taro mun dukiyana, sun ishe ni. La utiyanna malan wa walada. Ba gari ka kaga in sun zo duk za su tsare mun damuwar da take ranar alkiyama. Sai Allah ya ce tambaye shi, aqala ala ghaiba, wai shin ya je alkiyaman ne ya gani ko ya tsinkayi lahiran ne, ya tsinkayi gaibi ne? Amalahu, ya ma gane cewa me zai kasance. An yi ce malahu ya gane cewa za mu zo masa da dukiya da 'ya'ya. Amin da kaza inda zamani hada, ko sun yi magana ne da Allah suka yi alƙawari. Ina alƙawari suka yi da Allah cewa in alƙiyama ta tashi mun yi da kai, kai Habbabu bin Arti, zan zo maka da dukiyanka da yayanka. Tambaye shi ko haka suka yi da Allah.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نقول لهم عدا.
Kalla sanaktubu ma yaquluna wa namiddu lahum min al'azabi madda. Kalla la yuta bi, ba za a zo da su ba. Wannan magana da yi maganan banza ne. Ba za a zo da dukiyarsa ba, ba za a zo da 'ya'yansa ba. Su ma 'ya'yan nashi suna ta kansu ne. 'Ya'yan da yake ce za a zo mishi da su, su ma wata rana ne yau mai firar mar'u min aki wa ummi wa abi wa sahibati wa bani da kullum rin yau mai zai shani yuri. Dukiya ko an barta a duniya. Saboda haka ba sannan daga sannan za mu umarci masu rubutu su rubuta ma ya kula abin da yake faɗa. Wa namuddu lahu min azabi madda. Wannan mummunan maganar da yayi cewa za a zo masa da dukiyarsa, za a zo masa da 'ya'yansa, za su ƙwace shi, shi ma maganar laifi ne. Za kuma mu rubuta shi cikin adadin zunuban da ya yi. Wani rusu ma ya kulu, za mu gadar mu waɗansu abin da yake faɗin za a zo dukiyar da 'ya'yan, zai mutu zai bari a duniya. Da dukiyar da 'ya'yan, wallahi zai mutu zai bar duniya, zai zo nan gaban mu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, hufatan qurratan gwalala. La ilaha illallah. Alƙiyama in ta tashi kowa zai zo gaban Allah tsirara, yadda ka zo duniya ba riga ba wando ba takalmi, ga loɓa aka yi maka kaciya. To in alƙiyama ta tashi har kaciyar zai dawo, za ka tashi ko kaciya ba. Maza da mata kowa zai tashi tsirara a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ya Rasulullahi, alƙiyama ta tashi maza tsirara mata tsirara? Ce ƙwarai Aisha, duk haka kowa na kallon kowa. Ce Aisha, yaushe ma namiji zai tuna da mace? Yaushe mace ma za ta tuna da wani namiji jikinta? Ai ba ka ma gane wa ke gabanka, balle ka gane me ke abin da ke gabanka. Idan dunanka sun fito kana jiran ka ji ina yaya za a yi da kai. Kowa yana jiran ya za a yi da shi, kowa tsoro ya cika shi, ba wani wanda ke kula da wai wani namiji ko mace. Ina to malam, yanzu ko nan duniya ga ka ga mace ga 'yan fashi da makami, za ka tuna da matan nan iyayenka? Yaya za a yi ka samu mafita ne? Ainihin mafar kawai kake nema. Ai magana mace kuma ko kai ko tare kuka zo da matan, a lokacin baka tunaninta, balle ka ji ana sakin bindiga. Wani mata za ka tuna da ita ko uwarka ne? Balle wata wanda za ka ce wai ga mata. Ba a tuna komai ranar alkiyama, saboda ranar ta wuce wani ya tuna da wani. Kowa da kullum mulkin yau izin sha'anin Yahudi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu natsuwa wannan rana. Ba wanda zai zauna cikin natsuwa a wannan rana sai wanda ya tanaji istighfari mai yawa, yayi ta salati wa Annabi Muhammadu da yawa, yayi ta la ilaha illallah da yawa, ya mutu yana soyayya ga Annabi Muhammad. Da ka mutu kana son manzo Allah, ranar alkiyama kana cikin natsuwa, baka da matsala. Wanda duk ya mutu yana tare da manzo Allah bai da matsala.
Amma in ka mutu ka ana gaya maka iyayen annabi yan wuta ne kana yarda, ana gaya maka cewa da kai da annabi duk ɗaya ne kana yarda, ana gaya maka waliyai ba mutanen ba wasu mutane ne ba, kowa ma ai waliyi ne, ana gaya maka duk wasu masu daraja ba masu daraja ba ne, kana iya buɗe baki ka zagi mutum mai mutunci, ka ɓata mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara. Wallahi ranar alkiyama za ka yi burin ka dawo wannan duniya, sai ka yi burin dawowa duniya ko ba za ka dawo ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsarkake mana imanin mu. Duk wanda Allah ya girmama, Allah ka ba mu ikon girmama shi. Duk abin da Allah yake so, Allah ka ɗora mu a kai. Allah ka hana mu aikata abin da yake ba daidai ba, ka ƙarfafi gwiwar mu wajen biyayya gare ka, alfarmar Annabi Muhammad. Saboda haka alƙiyama ta wuce wasa, yan uwa, dole ne mu natsu, mu gane cewa duk abin da muka tara na dukiya da yaya za mu ba su a nan duniya a gaje su. Waya tina farda a zo la mala lahu wala walada, ba dukiya ba da. Wa takzu min dunillah, sun riƙi wurin Allah a wasanan gumaka aliyata suna bauta musu. Bautan gunki yana da yawa. Lallai ne wanda ya riƙi wani mutum yake ganin cewa duk abin da Allah zai mishi wannan mutumin zai mishi, wannan mushriki ne. Ba a ibada ba, ko da a harkar duniya ne kake gani in babu wani ba za ka rayu ba, kai ma mushriki ne. Saboda haka duk ko da a ƙungiyance ne kake ganin a cikin ƙungiyanku ai in ba wani ba ka, kai ma mushriki ne. Ko kana ganin in babu wannan ƙungiyan ba ka, to wannan ƙungiyar ta zama ka gunki, bautan gunki kake don ita. Dogaro da wurin Allah kowane iri ne a wajen cewa ba wanda zai maka komai sai wannan abu, ba wanda zai kiyaye ka sai wannan abu, wannan shirka ne. So da ka in kun lura, abubuwa da yawa za su iya zamowa bautan wurin Allah. Imani da tauhidi wani abu ne wanda ake gina shi a zuciyar bawa, ba wai rana ɗaya kawai ake zuwa a same shi. Dole ka je ka zauna da wanda za su gina maka imani, su gina maka kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a zuciyarka. Saboda haka Allah ya saka wa malaman zaure da alheri. Wallahi malaman zaure mutane ne da suke gina mutum zuwa ga tsoron Allah, suke gina mutum akan tauhidi da biyayya ga Allah da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yanzu duka an watsar da su. Duk ilimin da zaka je ka same shi kamar jarida, a zazzana maka shi a wuce, ka karanta ka ɗauka. Malamin na tsaye, kai ma kana tsaye. Ko in ya faɗa ka ce malam gaskiya nan ban ƙarya kake yi. Wannan babban ɗalibi ne. Dole idan abu babu ladabi, babu tarbiyya a cikinsa, ba zai mana kyau ba. Duk galibi shi yasa karatun yanzu ba a ganin darajar kowa. Za a ga an dubi babban malami, wani mutum ya ji kawai ban an iya larabci shine ilimi. La ilaha illallah. Ba iya larabci ne sanin Allah ba, iya larabci ne ilimi ba. Lafazin larabci gaskiya ne, dole mutum ya iya shi in yana son ya zam ya iya isar da sako, amma dole kuma ka gina tsoron Allah cikin zuciyarka, ka ga girman wanda Allah ya girmama, ka ji tsoron abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ka yi ƙoƙarin zuwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ka zo da shi. Amma duk wani zaƙin bakinka kowane iri ne, idan baka kiyaye abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ba, duka banza ne, zai zama gusa an kan gusa a sai. Ko al'umma da ake cewa annabi ya ce mai aure mai hayayyafa, a to in mun hayayyafa ba mai tarbiyyar 'ya'yan mun karantar da su sun san Allah ba, mai amfani mai? Ai babu amfani. Sun zama gusa an kan gusa a sai mun kamar kumfan kogi, za mu zama tarkacen banza kenan. Ba mu iya ba yanzu. Ai kun ga yanzu makotan mu kiristoci suna gina 'ya'yansu tun suna ƙanana, suna gina musu abin da suka yarda da shi. Saboda haka za su taso ko ina suka je za su riƙe wannan abu, za su yarda su mutu a kai. In aka gaya musu kaza fa zai cuci addinin, ko me za su samu sai sun bar wannan abin sun riƙe addinin. Mafi yawan musulmin ba haka suke. Mafi yawan musulmin mu, mafi yawan samarin mu yanzu suna rayuwa ne akan kwarewa da barikanci da wayo da yaya za a yi a tara dukiya. Abin da ke zuciyarmu yanzu, yaya za a samu kuɗi ta kowane hanya. Kuma abin yanzu ya kai ga maluma. Yanzu malami ya yarda a zauna da shi, a yi alkawari da shi, za a yi kaza, za a yi kaza, Sai ya koma ya zauna da wannan, ya yi alkawari da shi za a yi kaza. Ku lura da yadda ake yawo da malamai, 'yan siyasa suke yawo da malamai. A ɗibi malamai a aje a nan, a yi alkawari da su za su zaɓa wani, in gobe ma wani ya zo sai a ƙara ɗibo su a zauna da su, su yi alkawari za, wallahi sai an tambaye su. In dai ka yarda ka zauna da wani da shi za ka zauna, to ka haƙura. In ko kuma ka je bayan ka yi alkawari da wani kuma ka sake alkawari da wani, ka zama munafikin malami. Abubuwan da ke faruwa kenan, an ɗibi malamai yiwu a nan da su, yiwu a nan da su. Wannan ba gaskiya ba ne. Malamai sun zamo kawai waɗansu abu daban, ci da addini ta kowane ɓangare, a yi faɗa, a zagi juna, a ɓata da juna, kawai kawai don duniya. Wannan ba daidai ba ne. In ka tsaya ka kalla abu, za ka takaici ƙwarai, za ka yi takaici rashin alkawari ga wanda yake cewa alkawari, rashin amana ga wanda yake cewa a riƙe amana, rashin imani ga wanda yake cewa a yi imani. Domin babu rashin imani, cikakken rashin imani ne a babu imani ga wanda bai da amana. Wanda duk bai da amana, wala bai da imani. So da haka duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, a rasa yadda za a yi. Wanda ake tsammanin gaisuwa gaskiya wajensu an rasa, wanda ake tsammanin amana a wajensu an rasa. Sai na za a zauna lafiya? Kowa ya buɗe bakin ya tashi zai yi ne kawai don kare abin da zai samu. La ilaha illallah. Allah ka kiyaye mu. Wani abin musiba ne ba ɗan ƙarami ba, wallahi bala'i ne ba ɗan ƙarami ba. In za ka yi ka ce za ka yi, in ba za ka yi ba kar ka yi. Amma ka yi alƙawari da wannan, ai zan maka addu'a, ai zan, ka sake jajibo wani kuma kila duk abin da suke da ma faɗe ne, ka ce shi ma ka ƙara alƙawari da shi, za ka yi masa kaza, za ka yi masa kaza. To idan ɗan siyasa ya zama munafiki, to malamin ma da ya wannan munafiki ne, shi ma munafiki ne, shi ma in Allah an ci wancan, shi ma za a lance shi. Don ba daidai ba ne. Wajibi in malami zai tsaya akan abin da zai tsaya, tsaya daidai. Har a ce wanda tabbas bai da lahira ya fi ka riƙe amana, ya fi ka jin tsoro. Musulmi wanda bai da lahira ya yi wa almajirin shi tsawa a gurin bautar shi, kai ai maka tsawa ka iya da wannan, wallahi ba daidai ba. Ya kamata mu samu natsuwa, mu gane addinin mu ya fi mana komai, addinin mu ya fi mana duniyar mu, ya fi mana lahirar. Dole mu kiyaye, mu samu natsuwa. An dai mana wa'azi a wannan ƙasa, musamman a wannan lokutan siyasa, an mana wa'azi. In kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan ba mu ji ba, to ma ci gaba da wulaƙantuwa ko a hannun ƙasƙantattun mutane na duniya da lahira. Wajibi mu natsu. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye addinin mu. Allahumma izzal islam wal muslimin, Allahumma izzal islam wal muslimin, wa azalla shirka wal mushrikin, wa dammir a'daka a'da ad-din, wansur ibadaka al muwahhidin. Wajibi mu natsu. Duniya wallahi farariya ce, ƙarariya. Kar kawai saboda duniya ka tafi da lahirarka. Inna sharran nasu man yuzhibu dinahu li dunya ghairi. Mafi sharrin mutane wanda zai lalata lahirarsa don duniyar wani. Wajibi mu kiyaye waɗannan abubuwa, ƴan uwa, mu samu natsuwa daga wa'azuzzukan da muka samu, don mu gane cewa mu fahimci addinin mu, mu tsaya a kan shi, mu gina tauhidi a zuciyar. Ba a harce ake gina tauhidi ba, ba kawai a harce ake gina tauhidi ba. Ka gina tauhidi a zuciyarka, sai ka samu cikakken imani, ka samu amana mai kyau. Da wannan ne za ka samu wucewa daga wannan duniyar lafiya. Inma namuddu lahum adda yawma nashirul muttaqin. Shi ne.
كلا سيكفرون بعبادتهم.
Kalla, raddin tsawa, sai furu da ko daga sannu za su kafirce bi ibadati, da ibadarsu da suka yi. Yanfuna kama yanful khiru ibn yatlaji. Daga sannu in alkiyama ta tashi, shi wanda ya bauta wa kungiyarsa, ko wanda ya je bautan wani Allah ko wani ƙato, ka je ka bauta wa wani ƙato, ka manta da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka sani ina tabbatar maka in alkiyama ta taso, da kai da ƙaton sai kun tsima juna, yal'ana ba'aruhum ba'ala, sai kun tsine ma juna, sai kun la'anci juna. Wallahi malam, idan kana son ka gane wane ne zaka bauta wa bauta mai tsarki, ba bauta ta son zuciya ko ta kauɗi ba, a'a.
Ka tsaya kai bauta, kama istighfari, kama salati, kama la ilaha illallah, ka riƙe mutanen la ilaha illallah. Nan ne zuciyarka za ta yi tsarki kuma za ka kafu akan abin da kake bauta zai maka amfani. Allah ya kiyaye mana, ya kiyaye mana imanin. Alam tara anna arsalna shayadina, ba ka gani ya Rasulullah, mu muka aiko shedanu alal kafirin ga kafirai, muka ture shedanu suka makalkale wa kafiri. Kafiri ka gan shi wayayye, lafiyayye, ya san duniya sosai, ba inda bai sani ba, amma bai yarda da bautan Allah, bai ma yarda akwai Allah ba. Allah sarki, na ƙara nanata muku ɗan jahannama, ɗan jahannama ba shi sunan shi kenan. To irin su ai galiban ɗan jahannama wani bai faɗa ne ba, amma daga mishi ai ɗan jahannama ne. Wai an ce Allah bai da farko, Allah bai da ƙarke, ce to babu kenan, tunda ba farko ba ƙarke, ya tsakiyar ma babu, kajuwawa. Shi da haka yake gano Allah. To yawa yawan mutane da haka suke fasara Allah. Da yawa yawan mutane suna yi wa Allah kallo ne irin na halitta, kallo irin na halitta suke wa Allah. Ƙarke su ba Allah gurin zama, ƙarke su ba Allah mahalli, ƙarke su nuna maka cewa akwai inda Allah yake a zaune. In akwai inda Allah yake a zaune, to ya zama irin ka, domin kai ga kanan Allah na can ko. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ba irin kowane abin, laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba mun Allah bai da wani misali da wani abu. So da haka dole dan adam ya tsaya ya karɓi saƙo mai kyau a hannu mai kyau. Kar ka je ka faɗa hannun yan 419 ɗin addini wanda za su sace imaninka da zaƙin murya da ƙalile cewa wanda ba zai kai ka zuwa ga nasara. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na gwama wa kafirai shedanu suna nan ta uzzurumu, suna motsa su azza motsawa zuwa ga saƙon Allah. Fala ta ajal alaihim, kar ka gaggawa gare su bi da labin azab, da neman azaba. Innama namuddu lahum, muna jinkirta musu ayyaman wa layali, kwanuka da numfashi, adda ila waqti azabin, har zuwa lokacin azaba. Yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Akwai abin tsoro ƙwarai, musamman in ka kalli abubuwa da suka faru a wannan shekara. Akwai abin tsoro a ce mutum don yana buƙatar duniya, don saboda duniya ya je gurin mutumin da ya tabbatar ɗan wuta ne, ya yarda da shi kawai don buƙata, don buƙata ta rayuwa. Saboda buƙatar rayuwa ka buɗe baki ka ce da musulmi da kafiri daidai ne, ko ma ka ce gara ma musulmin da kafiri. La ilaha illallah. Babu abin da ba a yi ba a wannan lokacin nema neman siyasa. In kana ganin laifin ɗan siyasa ya yi haka, hatta wanda ake cewa malamin shi ma ya yi. Da bakin malinta mutum zai ɗauka ya nemo aya ya rataya ya aje don buƙata ta biya wa ɗan siyasa da kawai don neman buƙata. Allah ka kiyaye. Allah kar ka sa mu salwantar da lahirar mu don duniya. Wallahi an yi abubuwa da yawa. In ka tsaya ka kalli abun sai kamar ka fashe da kuka. 'Yan siyasa sun shiga rigingimu sun ɓace, malaman sun shiga rigingimu sun ɓace. To kuma sai wa? Idan malami ya ɓace saura, wai za zalatul qulu ala ilmin fa ma za ta qulu wani sa. Idan wani ya ɓace an ja aya da hadisi, to in bai jan aya da hadisi ya ɓace shi kuma da me za a dawo da shi? Allah ya kiyaye. Musibar ta kai musiba, an ka kalli abu akwai tausayi ƙwarar gaske. Ala an salwantar da imani saboda duniya da yawan gaske. Wa yawma nahshurul muttaqin, ranar da za mu tada masu imani. Alqur'ani haka yake, in ya zo maka da maganan azaba sai ya zo maka da maganan rahama da ni'ima da kwanciyar hankali.
Na can ya yi magana yadda zai tada kafirai da yadda suke da makomansu yake. Yanzu kuma ya ce ka tuna ranar da za mu tada masu tsoron Allah bil imani, masu tsoron Allah wanda suka yi imani, ila Rahman, zuwa ga Ubangiji, wafda, jama'a jama'a, masu hawa hawa, suna hawa hawa hawa. Wa nasuqul muttaquna ila Rahman wafdan wafdan. Wa nasuqul mujrimina, za mu tafi mu kora mujrimai masu saban Allah ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wurin suna masu gangarawa. Yawma nashirul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Za mu kora kafirai suna masu gangarawa zuwa wutar jahannama. Jam'u waridin bi ma'ana ma shi na adishi adashana, suna tafiya a ƙasa, ga tafiyan da nisa, ga kayan zunubai sun ɗauko, ga tafiyan babu hutawa, ga ba gurin ma da za a huta, ga rana an jiyo ta da ɗayan ku zai ɗaga hannu zai taɗo ta, ga kishi, ga yunwa, ga zafi, ga rana, ga nisan tafiya. Allah ya kiyaye. Wurda la yamlikuna, ba su mallaki shafa'atan ceto ba, illa man takaza inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawari tsakanin shi da Ubangiji. Ba wanda zai samu ceto sai wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa qalu yahud, Yahuda suna cewa lin nasara, ga nasara, attakaza Rahman walada, wai Allah yana da da, Allah yana da da. To me Allah zai da da? Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad jitum shay'an idda, sun zo da abu mai girma wajen ƙi, abu mai girma wanda za a ƙi shi, a ce Allah na da ɗa, me Allah zai da ɗa? Wanda ke buƙatar ɗawo shi ne wanda ya faru, ya san zai ƙare, in ya ƙare ɗan shi ya zo ya gaje shi. Amma me Allah zai da ɗa? Allah ba ya buƙatar ɗa. Takadu samawati, laqad takadu samawati, sammai bakwai sun kusa ta faɗan da suke ci. In an ce Allah na da ɗa, wallahi sama sai ta kamar ta yanko ta danne mai faɗa, kamar ta yanko wata shikkun larin. In aka ce Allah na da ɗa, sai ƙasa ta kamar ta kece. Wallahi duk inda aka ce Yesu ɗan Allah ne, sai ta ta yi kamar ta yanko ta make mai faɗa, sai ƙasa ta yi kamar ta kece ta buge shi, sai dutse ya yi kamar ya zo ya fauce shi. An yi ta kiza walada wata kirji ba da hadda, kamar dutse ya fashe ya kece. A ni da wani Rahman walada, saboda an yi da'awar Allah yana da ɗa, Allah ya kori gaba da ɗa. Wa ma yan bagi li rahman an yattakiza walada, bai kamata ga Ubangiji a ce ya riƙe ɗa ba. Ma yaliku bi zalika, bai dace da wannan ba. In ma kullum.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
In kullum man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wallahi babu wani wanda yake sama ta ɗaya har ta bakwai, ƙasa ta ɗaya har ta bakwai da abin da ke tsakani, sai ya zo yana matsayin bawa gaban Ubangiji. Komai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta sai ya zo yana matsayin bawa ne ga Ubangiji, zalilan kaskantacce, kali an yana kaskantawa yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Min Uzair, kun bauta, wasu sun bauta wa Uzairu. To Uzairu zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Wa Isa, annabi Isa zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Annabi Musa zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Annabi Nuhu zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Annabi Hudu zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Annabi Salihu zai zo ranar alkiyama yana ta kansa ne. Dukkan annabawa za su zo ranar alkiyama ta kansu suke. Annabi Muhammadu shi ko zai zo ranar alkiyama ta kanku yake. Kowa na ta kansa, shi yana ta kanku. Muhammadu Rasulullah. Ba wanda ranar alkiyama bai rasa yadda zai ba sai manzon Allah. Shi ne kawai kowa yana cikin rikici. Annabi Ibrahim yi magana da Allah ya ce kai ni ma ta kaina nake. Annabi Musa mai magana da Allah ya ce ba a yau ba.
Ina wani magana da Allah, ni ma ta kaina nake yi. Ni ma ina neman yadda zan fake ne, ina zan shiga. Amma da an ce Annabi Muhammad, sai ce me kuke so? La ilaha illallah. Muna son kaya magana da Allah ne, sai ce ana na yau ni na isa, ni ne na isa in magana da Allah. Ya je ƙarƙashin al'arshi sujada, a ce irfa na saka saltu da wa shafa ta shafa. Duk abin da kake so a yi a duniya, abin da yake so ake a lahira, sai abin da ya so za a yi, sai abin da ya so za a yi. Muhammadu Rasulullah. Amma ne baka gane wannan ga manzon Allah ba, ka suka. An ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah ne, wani ya kuskure ya ce wai ba haka ba. Duniyar me? Dan an ce an yi duniya dan manzon Allah, sai me? Me duniya? Duniyar da Annabi ya wuce mushen akuya ya kira sabansa ya ce ad-dunya ahwanu min hadhihi jifa. Duniya ta ku lalacewa da wannan mushen akuya. To dan an ce an yi mushen akuya dan kai ma, mushen akuya an yi dan kai, sai me? Balle Annabi Muhammad. To an ce an yi duniya da lahira da manzo Allah, ka riga ce a a a la ilaha illallah. Wanda bai gane wannan ba, ranar alkiyama zai sha wahala. Wallahi manzon Allah ya wuce nan. Duniya ba komai ce ba. Da duniya ta kai darajar fuffuken sauro, da kafiri bai sha kurkun ruwa ba da munafiki. Ba abin da bai kai fuffuken sauro ba sai aka ce an yi shi dan manzo Allah, kuma kake musu. Allah ya sauke. So da ka yan uwa, lallai mu gane matsayin manzo Allah, Allah sai ya so. Shi kadai ne yake da dama a duniya, shi kadai ne zai dama ranar alkiyama. Yana da dama a duniya, zai dama ranar alkiyama. Shi kadai, ba wanda yake da wani abu wanda ya kusanci wannan, ko da kai waye ko waye. In dai Annabi Ibrahim ya kasa, Annabi Musa ya kasa, Annabi Isa ya kasa, manyan annabawan nan ulul azam min rusul suka kasa, to kuma sai wa? Sai Annabi Muhammad. Za ka yan uwa, wannan matsayin na manzon Allah tun duniya ka kiyaye shi, ka gano shi tun kafin ka je lahira. Don in ka shiga lahira babu Annabi Muhammad, ka shiga uku. Ya ma wuce uku, ka shiga tara. Bala'i da ya faru. Ka je lahira kana jin lallai Annabi ya fi maka komai. Annabi ya fi maka duniyarka, ya fi maka lahirarka, ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka, ya fi maka dukiyarka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ahabba ilaykum min Allah. Har in ka fara tunanin akwai wani abu da ya fi manzo Allah, ai an yi kwandemin ɗinka. Me duniya? Me duniya? In aka ce an yi duniya don manzo Allah, ai ta duniya ne ta samu ɗaukaka. Ita ce ta samu ɗaukaka. An aka ce an yi lahira don manzo Allah, ai lahira ne ta samu ɗaukaka. Wani abu ne Annabi zai ɗaukaka dan abun ya zo kusa da shi? Wani abu ne wanne shi wanda wai in wannan abun ya je kusa da Annabi, wai wannan abun zai ƙara wa Annabi ɗaukaka? Me shi? La ilaha illallah. Saka yan wajibi mu natsu mu gane cewa duk matsalar da ke damun mu cikin wannan rayuwar, ka kasa gane matsayin mu. Ɗan adam ya gane kanshi, ya gane matsayinsa, ya gane iyakansa. Annabi ko baka gano iyakansa, wai an kai Annabi inda bai kai ba. La ilaha illallah. To ina ne inda ya kai din har aka gano ga inda ya kai din, balle aka wuce? A sai an gano inda ka kai ne ake ce ka wuce, ko an wuce gona da iri. Ina ce an kai daji ne an zuba ko? To shi wanda dajin ne aka zuba balle aka wuce? Ai ba ma sai ba ma kai ba balle a wuce. Wa sayyidina Rasulullah ya wuce komai. Magana akan manzo Allah, ƴan uwa, alƙa natsuwa, alƙa natsuwa. Dole in za ka yi magana akan manzo Allah sai ka natsu, sai ka natsu. In ba ka bai sai ku bata da Allah, addinin naka a watsar da shi. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Yawma in kullum man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa zai zo wa Allah ba wani. Suqul mujrimina ila jahannama wurida. La yamlikuna illa shafa, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakaza inda rahmani ahada. Wa qalu ittakaza ar-rahman walada. Laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna wa tashaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda nida'u lir-rahmani walada. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. In kullum man fis samawati illa ati rahmani abda.
Laqad ahsahum, Allah ya kiyaye su. Duk abin da Allah ya halitta tun daga farko har ƙarshe ya kiyaye. In ka damƙi ƙasa a hannunka, da Allah ƙwara nawa ne? Ka san iyaka? To da gurin da ka danƙan da ƙasa, ita ƙasan gaba ɗaya Allah ya gane ƙwaya kaza yayi. Allah ya riga ya san ƙasan gaba ɗayan ta ƙwaya kaza yayi. Idan ka ɗebo ruwa za ka sha lita 1, shin ruwan nan tun da ƙwaya ƙwaya ne, shin ƙwaya nawa ne ruwan da ka sha yau? To yanzu tun daga ranar da aka haife ka, ruwan dauri da aka fara baka zuwa yau, Allah ya san ka sha lita kaza, kuma Allah ya san abin da ya rage maka lita kaza ne. Wa ahsa kulli shay'in adada. Laqad ahsahum wa addahum adda. Mutum nawa aka yi a gidanku daga farkon kafa gidanku zuwa yau, da wanda suka mutu da wanda suke da rai, mutum nawa ne? Allah duk ya san yawan mutanen gidanku. Mutan gidanku ba baka san su ba, balle mutan unguwanku, balle mutan garinku, balle mutan local government ɗinku, balle mutan state ɗinku. Shi ko Allah laqad wa ahsahum wa addahum adda, ya san su, ya ma ƙididdigewa da wane ne da wane da wane wane na ƙarki. Duk Allah ya san kayan shi. Allah ya ba ne babu abin da zai koyi Allah. Wa kullum atihi yawmal qiyamah. La ilaha illallah. Duk gaba ɗaya halittar farko zuwa ɗan da za a haifa na ƙarke za su zo wa Allah ranar alkiyama fardan, kowa zai zo shi kadai. Ba dukiyar da ka tara, dukiyar da ka tara ba ta, ba ta. ‘Ya'yan da ka haifa ba su, gidajen da ka saya babu, motocinka babu, lafiyarka da kake gandara likita mai kula da kai shi ma yana ta kai. Komai babu wani abu wanda za ka rabu da shi, za ka je gaban Allah ne kai kadai. Da kawo da duniya da baka zo kai kadai ka durgo, kana durguwa a yi buɗa ka zama ihu, wayo na shiga uku. Mutanen duniya su ce wai ya zo, za zo ka ci uban ka, mu ma muna ci, wai ai ta buɗa ko wuyan da muke sha zo ka sha kai ma, ba dai ka shigo ba. Kwana biyu ana lallashin ka, da an kwana biyu a fara ɗibganka, ana ta lallashi da Allah aba ɗan jim, ana ko aba ɗan jimmai bari mana aba an jima sai ka ji ana ɗan jimmai za ka ci ko to sai ka je wajen Allah sannan za ka cici in baka kyautata ba. Bila malin wala nasir, ba kuɗi ba dukiya ba mai taimako. Duk wanda yake ce zai dafa ma ba zai iya dafa maka da komai ba. Innal ladina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, sai ya ja'ala lahumur rahmanu wudda, Allah zai sanya soyayya tsakaninsu. Allah ka sanya soyayya tsakaninmu. Allah ya sa mu samu wata alaƙa ta soyayya tsakaninmu da Ubangiji. Kuna son soyayya tsakaninku da Allah? Da gaske? To ku so Annabi Muhammad. Wallahi in kuna son soyayya ta ƙarfi tsakaninku da Allah, ku gam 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 ku zama abokai ga Allah, ahbab, abokai masoya ga Allah, kamar yadda Allah ya kira Ibrahim, wata kaza Allah Ibrahim mene? Ka zama kalilullah, kai ma din ka zama kalilu. To ka zama ka so Annabi Muhammad. Yaya za mu so Annabi Muhammad? Duk abin da Annabi ya ce haramun ne ka bashi. Duk abin da Annabi Muhammad ya ce halal ne ka riƙe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum na ta istighfari sau 70. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma yana salati so yana istighfari so 70, bai da zunubi, an gafarta mar, amma aji estara na gafara. In zai zunubi zai ba zai mai ba, ma'asumi ne, ba zai mai ba, amma ana jiran da zai yi ma an yafi. Afallahu anka lima azinta lahu. Annabi Muhammadu kenan. Afallahu anka lima azinta lahu. Sabanin sauran annabawa da za a cake su, kai ya bance ka fita ba ka fita, bance ka bar gari ba ka bari, to bari kifi kama mun shi. Ba haka aka yi wani annabin ba. Ai bance ka bar gari ba ka bari, aka sa kifi ta kama shi kurkuku tukuna, sai da ya kurkuku sannan aka dawo da shi duniya. So da aka banda Annabi Muhammad. Yawa Annabi Muhammad daban yake, in ka riƙe shi kai ma za ka zama daban kake. So da haka wa amilu salihati sai ji Allahumma rahmanu wadda soyayya tsakanin da Allah, wa yatahabuna wa yuhibbunhumullah. In kana son soyayya ka so dan uwanka, In ka so ɗan uwanka dan Allah, kuka yi soyayya, kuka haɗu, kuka yi soyayya don Allah, kuka haɗu akan Allah, kuka haɗu a gaban manzon Allah, kun zama almutahabbani lillah. Masu soyayya dan Allah suna tare da manzon Allah. So da ka soyayya dan Allah wani abu ne. Fa in ma yassarnahu bilisanika, fa inna ma yassarnahu, na sauƙaƙe shi bilisanika, harcenka, litubashshir bihi almuttaqun, dan kai wa masu tsoron Allah bishara. Na sauƙaƙe alqur'ani a hannunka dan kai wa masu tsoron Allah bishara. Alqa'ilina bil imani wa tunziral bihi qauman ludda, ka gargadar da waɗansu mutane masu tsauri, ludda masu tsauri, aladda waladda aladda, masu tsauri sun yi tsauri, kai musu gargaɗi don su laushi. Jaldun bil batili kuma kafirun, su ne kafirai da munafikai. Wa kam alakana qablahum min qarn, da yawa kafin mutane su zo mun halakar da waɗansu. Idan kana jin tsauri ne, an halakar da wanda suka fi ka tsauri, suka fi ka ƙarfi, suka fi ka dukiya, suka fi ka tsawon rai, an halakar da su, balle kai. So da ka duk mutumin da yake ganin wai zai saba wa Allah dan duniya, to wanda suka fi shi saba wa Allah dan duniya an halakar da su. Ina Fir'auna wanda ya miƙe ya yi musu ‘yan alloli, ya ce kowa ya sa a wuya, ya tara garin gaba ɗaya da ƙasar, ya ce ana rabbukumul a'la. Ya ce wa mutanen Misra, ga ƙananan allolinku nan, in ba na nan ku bauta musu, in kuna gaba na ni ne babban Allah. Ina yake? Duk tsaurin kai na kai dawo ma yanzu nan wannan Najeriya da ake riginiyar mulki, menene ba yawa ba? Ai kun san mai takalmin ƙarfe ko? An ce kowa ya taka ya ta ko yanzu shi ba a take shi ba, ina da rai kamar baya nan. Ina takalmin ƙarfe? Babu takalmin ƙarfe. Sadaka ɗan uwa, wallahi wannan duniyar dabban za da ita duk ɗaya ne, kar ka damu. Ba a ce dai kar ka neme ta ban ka zo neman ka neme ta kamar za ka dawama, amma wallahi in harkar lahira ya zo ka riƙa ganin yanzu za ka mutu. Kar ka yarda saboda duniya ka lalata lahirarka. Wallahi ko siyasa za ka yi, wallahi da ka je ka lalata lahirarka, ka bari ka haƙura mana ka rasa. Sai me wanda ya zamu zai zauna ne kujerar aski? Na ce kujerar aski ne, mu ne ce ya kada kai, to da ya juya ya juya shi ma zai kumu da ƙasa. Mutum nawa suka hauta suka faɗo? To da kar ka damu da cewa ka rasa, damu da ƙila ma haka shi ya fi maka alheri. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka yi farin ciki kana ihu ka samu, wallahi ƙila ba alheri ne gare ka ba. Allah ya kiyaye mu. Yanzu mulki ba abin tausayi ba ne, yanzu Buhari zai sauka ko? Ina ce ya san yanzu ya fi kowa tashin hankali, ya hango adadin da zai sauka. Yanzu yana nan da abubuwa yana tunanin da yayi kaza, da yayi kaza, ina ma yayi kaza, kuma zai sauka ne ya je alƙiyama. Mutumin da aka kashe a Makura sai an tambaye shi. Mutumin da aka kashe a wurin kowane irin lungu sai an ce me yasa bai ba shi ya ce zai kiyaye rawuka da dukiyoyi ba. To duk wanda ya mutu wallahi sai an tambaye shi. Dole ne waɗannan abubuwan ku riƙa tausayawa. Kai ka je ma kana zagi mai mulki akan me? Kwaɓarsa da ya ɗebo a zuwa ɗiba a zuba maka, ba gara kai addu'a ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu cika da imani. Hal tahissu minhum min ahadin? Don Allah cikin manyan da suka wuce karnan nan, ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Lamaruzu ɗan Kan'ana wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, wanda ya ce wa Annabi Ibrahim yana wuta ya leƙa aka yi masa ya Hamana bilibili sarha, gina mu wani bene lal aqalu ila ilayhi Musa wa inni la azannu min al-kazibin. To ba wannan ba ma, ka je ka duba wanda aka bashi ya mallaki duniyan gaba ɗaya, shi duniya ya mallaka gaba ɗaya, ya leƙa ya ga annabi ɗaya daga cikin annaba a wuta, Annabi Ibrahim. Ibrahim, wuta bata kona ka? Yace bata kona ne ba. Da kai da wa kuke hira? Yace Jibril. Wai yanzu zaka iya mutuwa? Yace ƙwarai kuwa. Ibrahim ya fito. Shi Annabi Ibrahim ai kaga ba ya ce wutan ta mutu ba ne, ba ya ce Allah kashe wuta ba ne, Allah ba ya ce ma wutan mutu ne gaba na ba, a'a, sai ga wutan na ci sai aka cire mata kamun zafi. Ga ta tana ci amma an cire tasirin ƙonawa. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ga ta tana ci amma ta zama bardan wa salaman, ga farfali ba zafi ba ƙona.
Tasirin duka an cire shi. Shi ne kawai sai da Maruzu ya ce ya fito, ya fito, ya ce a yanzu haka ya koma, ya ce ƙwarai ya koma, ya ce kai, ubangijin nan naka yana da ƙarfin iko, zan masa ibada, zan yanka masa shanu 40,000, raƙuma 40,000, awaki 40,000. Annabi Ibrahim ya ce to ai ko kai baya so. Ya ce saboda me? Ya ce sai kai imani, in kai imani ne. Ya ce ba zan imani da kai ba, amma ko baya so ne, tunda jarumi ne Ubangiji haka zai na yi. Ya yi masa kyauta, ya yaba wa jarintan Ubangiji. Kuma ka ga fa duk wannan abin da yake ya fa sani, ya san shi ba Allah ba ne, ya kuma san akwai Allah. Ai ƙarya yake, tunda ya san dai zai ci ya ƙoshi ya geza, ya ɗirka tusa, zai je ya fetsa kashi, duk ko baya yi. Ai ya san shi Allah ba ne. Allah da tusa zai yiwu? Allah da ciwon kai? Ai ba zai yiwu ba. Allah da tsoron kar a kawo mana hari? Yanzu ubangijin ku yana tsoron a kawo masa hari? Ko yana tsoron wata runduna da za ta kawo masa hari? Yayi mu ne dan mu kare masa wani abu? Bai yi mu dan ya mu ƙara wata yawa, bai kuma yi mu wata runduna da za mu kai wani sarki hari ba. Ya yi mu ne kawai dan ya nuna isuwa. Kuma ya isa ko bai isa ba? Mene? Na ji kamar kun zage ni. Allah ya isa. Ya isa ko? Girman Allah ya kai. Muhammadu Rasulullah. Hal tuhissu minhum, wai da Allah a waɗancan suna Maruzu ɗan Kan'ana, Asi ɗan Wa'ila, Abu Buhutar, manyan kafuran nan, hal tuhissu minhum, ko ana jin motsin wani cikinsu, min ahadin? Akwai motsin wani ciki a duniya? Aw tasma'u lahu rikiza, ko za ka ji ɗan muryar wuri na a zo a cece ni? Akwai? Sun wuce ko ba su wuce ba? Kowa ma zai wuce. Alhamdulillah, Allah ya cece mu, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadojin mu. Ɗan uwa musulmi, alhamdulillah, alhamdulillah, mun shigo cikin wannan wata mai albarka. Za mu mun fara wannan aiki mai albarka na azumin watan Ramadan. To ƴan uwa, kamar yadda na faɗa a farko, don Allah a tsaya tsayin daka. Bautan Allah na azumi ba wai kawai ka bar ci ka bar sha ba ne. Dole duk abin da yake saɓon Allah mu bari, duk abin da yake saɓon Allah mu bari, mu daina gaba da junanmu, mu daina ɓata junanmu, mu yi haƙuri da junanmu, mu daina zagin junanmu, mu daina cin mutuncin junanmu, mu daina ha'intar junanmu, mu daina bi ta ƙasa muna ɓata wani, mu ɓata wani, mu ɓata wani, kar mu haka. Duk abin da zaka ɓuya ka yi dan wani, dan ka ɓata mutuncin wani, wallahi Allah ya riga gani kuma ba zai ƙyale ka ba. Yan uwa, mu sani duk motsin mu Allah yana tare da mu. Mu yadda mu kiyaye dukkan ayyukanmu na ƙwarai, wanda duk yake da wadata ya yi ƙoƙari ya taimaki wanda bai da shi. Wani cikin sahabban manzo Allah ya tambayi Annabi Muhammadu, ayyul amal afdal, wani aiki ne yake? Yace it'amu ta'am. Don Allah mai ƙoƙari, wanda suke da wadata su yi ƙoƙarin ci da abinci a wannan lokacin. In ka ci da mutum a lokacin da ya kai azumi, za a baka ladan azumin shi, kuma shi nashi ba a taɓa masa komai ba. In ka ci da mutum 10, wallahi za a baka ladan azumin mutum 10. In ka ci da mutum 100, za a baka ladan ciyarwa na mutum 100. Ciyarwa muhimmin al'amari ne a addinin musulunci. Don Allah mawadata su ciyar, mawadata su ciyar, mawadata su ciyar. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala hore musu madafun mulki, su ji tsoron Allah. Abubuwan da ke gabansu na tambayoyi ma kawai ya ishe su. Wallahi a ji tsoron Allah, a taimakawa bayan Allah, a taimake mu ƙasar ta samu sassauci. Mu ma mu taimaka ma kanmu gaban saba wa Allah. Mu yi ta addu'a, mu kula da nafilfili sun kafi abubuwa yanzu da za ka yi na ibada an nunka. Istighfarinka ya fi na baya yawan lada, salatinka ya fi na baya yawan lada, la ilaha illallah ka ya fi na baya yawan lada, karatun alqur'anin ka ya haura na baya. Komi da za ka yi a wannan watan an ƙara ninka lada. Kuma mu rage bacci, mu ƙara nafilfili, kar mutum ya riƙa kwanciya bai yi nafila ba. Da haka wani lokaci mukan duba wasu nafilfili mu kawo mu ambata muku. Mu kula da nafilfili, mu kula mu yadda ya kamata, mu taimaki junanmu, mu yafe ma junanmu, mu yi haƙuri da iyalanmu. Don Allah, idan mutum yana da mata mai wuyan sha'ani, ya haƙuri da ita. Kar ka yarda ka motsa wani abu, ka bari har azumi ya wuce. In azumin ya wuce ma ka ƙara haƙuri. Ita ma mace ta haƙuri da mijinta. In Allah ya baki miji fitinan ne, domin wani fitinan ne duk yadda za a yi ba zai bari a zauna lafiya ba. To don Allah, don Annabi Muhammadu, mu ƙara Ayyuka mu kula, masu yin wazifa, 'yan ɗariƙar Maulanmu Shehu Tijjani, a kula wajen karanta istighfari, salatin Annabi, la ilaha illa. Wazifa yanzu ta ƙara tsada. Yadda za ka yi wazifa baya, kusancin da za ka samu na yanzu ya fi na baya. Wanda bai karɓa bai ƙoƙari ya karɓa, ma'ana karɓan ka je a koya maka. Ba wani abu ne sabo ba a addini. Kowane abu yana neman ina ne zai fito, ina zai koma. Makomansa shine Alƙur'ani mu da hadisan mu. So da haka don Allah mu riƙe junanmu, mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kula da salloli akan lokaci, mu kula da tarawihi, mu kula da dukkan ibadoji, halartar wuraren tafsirai, sauraron karanta ayoyin Alƙur'ani, sadakoki, yafe ma juna. Arrahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Saboda haka kowa ya yafe, za a yafe masa. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka zaunar da wannan ƙasa namu lafiya. Wanda duk suka samu madafun iko, Allah ka ba su ikon yin adalci gwargwadon iko. Allah ka dafa musu, da wanda muke so da wanda ba ma so, duk mun yi haƙuri dai. Allah kawai ka taimaka mana ƙasar ta zauna lafiya, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul Fati. Ba za mu fara tambayoyi ba insha Allah sai ranar Lahadi, dan gobe ma dai ba za a same mu ba, za a yi haƙuri, zan je buɗe karatuttuka, ba za a samu zama ba gobe sai ji ba Asabar. Daga nan kuma ba za mu ƙara yankewa ba insha Allah. A yi haƙuri, gobe da wuya a same mu insha Allah. Akwai gurare da na buɗe na tafsirai kamar guda uku insha Allah. Ina son zan halarci guraren don bubuɗe karatuttukan, daga nan sai in dawo kuma Asabar mu ɗora babu yankewa. In kar ku ce kai abin da ya mana, hakan ne dai, a yi haƙuri. Saboda haka a daure insha Allah, in aka fara sai ma an gaji. Duk da dai na lura ba a ma gajiya, har watan yana mana kaɗan. Don haka muna fatan Allah ya sa mu cika da imani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba malam babba lafiya, alfarman manzon Allah. Limamin mu Allah ya ba shi lafiya, limamin juma'a Allah ya kara musu lafiya, alfarman manzon Allah. Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الله بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wayan wane ne wannan?
Wannan wayan waye?